Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Manuniya. Shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye a nan tasha ta YouTube da kuma Facebook da sauran kafafen sada labarai, musamman waɗanda suke a kafa ta Wikki Times, wanda muke kawo muku domin tattauna batutuwa da suka shafi bincike, rahoto na musamman ko kuma wani abu mai muhimmanci da ya shafi yankin Arewa, wanda jaridar Wikki Times ta fi mayar da hankali a kai. Kamar kowane lokaci, yau ma mun samo baƙon da za mu tattauna tare da shi a cikin wannan shiri, wanda kuma zai yi matuƙar ma'ana tare da bayar da gudunmawa ga wasu waɗanda suke fuskantar waɗanda wannan rahoto ya haɗa tare da su. Ina nufin waɗanda wannan lamari ya shafa, wanda za mu yi batun su a kai. Yau shirin namu ya leƙa ne jihar Bauchi, inda a jihar Bauchi a ƙaramar hukuma, wata ƙaramar hukuma wacce kuma a cikin wani gari, wani ƙauye wanda suke fama da matsalar shan ruwa, matsalar ruwa na sha kusan shekara 80, shekara 100 babu 20 kenan. Ba su taɓa samun ruwan sha mai kyau a cikin wannan ƙauye nasu ba. Tun da kafin ma a ƙirƙiri jihar Bauchi kenan, a tun ana maganar Gongola har aka dawo Bauchi, har aka dawo rabe-rabe na ƙananan hukumomi da sauransu. Su wannan ƙauye ba su san menene labarin roman dimokuraɗiyya ko kuma morar wannan kalan mulki da ake yi, su ba su san da shi ba. Abin da zai baka mamaki shine a wannan ƙaramar hukuma, a wannan ƙauye, ba fa wai kawai ana neman ruwa ne domin a biya buƙatun yau da kullum ba. A'a, shi wannan ruwa ya kasance tamkar yaƙi ne wanda a kullum sai an kafsa shi. Neman wannan ruwa ba ya kasance tamkar yaƙi ne wanda a kullum sai an kafsa wannan yaƙi. Domin kuwa neman wannan ruwa ba wai kawai zaka nemo ruwan da zaka sha ko ka yi amfanin yau da kullum ba ne, hasali ma akwai macizai da ragowar irin kunamu da dai wasu abubuwan da za su iya cutar da lafiyarka yayin da ka je neman wannan ruwa. Kuma abin da zai ƙara baka wani takaicin shine ba wai kawai zaka samo wannan ruwa ba ne in ka gamu da wannan matsaloli, a'a. Hasali ma shi kuma ruwan da zaka samu bayan ka shiga wannan matsaloli ba mai kyau ba ne, shi kuma zai iya cutar da lafiyarka. To sai ya kasance kenan ka sha waccan wahala domin biyan buƙatarka, kuma sannan buƙatar bata biya yanda ya kamata ba. Wannan shimfiɗa ce da nake yi sakamakon cewa a cikin wannan shiri na yau muna tare da wani ɗan jarida wanda ya shiga lungu da saƙo, ya je zaƙulo wannan ƙauye da irin rahoton matsalar da suke fuskanta, ya fito da ita fili domin ya kasance an ba wa wannan matsala idon duba, an kai masu ɗauki, an kuma nemi a magance wannan matsala da suke fuskanta kusan kimanin shekaru 100. Ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri, amma na ga ya sauka yanzu, wataƙila yanayi ne na tangarɗar na'ura ko network da muke amfani da shi, amma muna sa rai zai dawo yanzun nan domin ya kasance an ci gaba da tattaunawa. Amma kafin ya dawo ɗin, zan yi ƙoƙari na baku wasu daga cikin bayanai waɗanda za ku amfana, ma'ana zai kasance kun samu wani abin da ake cewa fahimta ko kuma bayanai wanda suke da alaƙa da shi kanshi wannan rahoto. A don haka ne zan yi ƙoƙari na ga na amsa wasu batu, duk da dai zan so a ce shi ne ya amsa su, to amma kasancewar baya nan ɗin, zan fara baku waɗannan batutuwa. Idan ya so, idan ya dawo sai ya ɗora shi da kansa, sakamakon shi shine ya shiga lungu da saƙo ya je ya yo wannan rahoto. To za a dama an ce rahoto a bakin mai shi ya fi daɗi, domin ko a nan ba zan ce waƙa a bakin mai ita ba. Amma ku biyo ni domin ku ji wasu daga cikin bayanan da ya kamata a ce kun sani. Ga waɗanda suke so su karanta wannan rahoto kai tsaye a yanzu haka, za su iya shiga shafinmu na wikkitimes.com domin karanta wannan cikakken rahoto da kansu kafin shi kuma ya ainihin dawo kenan. So abin da yake faruwa shine akwai wata ƙaramar hukuma da ake ce mata Toro, ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi. A cikin wannan ƙaramar hukuma akwai wani ƙauye da ake ce masa Billin Gumi. Shi wannan ƙauye shi ne ya kasance mutanen wannan ƙauye, mazauna wannan yanki, suna sanya rayuwarsu a cikin haɗari domin kawai su samo ruwan da za su iya sha a wannan ƙauye nasu. Domin idan ba su je wannan guri sun nemo ruwan da za su sha ba, za su zauna ne da ƙishirwa ta kashe su. Amma sai dai kash, a yayin da suke tafiya nemo wannan ruwa domin su sha, su sanya a bakin salatinsu, sukan gamo da haɗarurruka wanda zai ke da alaƙa da irin su maciji da sauran irin su dabbobi ko ƙwarika masu haɗari. To ga shi abokin gabatar da shirin ya dawo, don haka ne kai tsaye zan shigo da shi. Ai na fara gabatarwa ne, Malam Jibril, da na ga network ɗinka ya ɗan samu.
Na'am, haka ne wannan.
To bari in dawo maka da abin magana kai tsaye. Wannan rahoto naka wanda da alama ya jawo hankalin mutane, har ma wasu na ganin cewa anya ma gaske ne, domin kuwa an ce shekara 80, kusan shekaru 100 ake magana. A ce ƙauye ya rashe ruwan sha mai kyau. To yanzu mu fara da ba mu ɗan kamar wani takaitaccen bayani kan ya aka yi ka jiyo wannan labari ko ka samu wannan labari da ka yi rahoto a kansa.
To alhamdulillahi, masu bibiyan mu a wannan shafi da kuma kafa, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka kasance tare da ku. Kamar yadda aka tambaya ta yadda muka jiyo wannan labarin wannan gari ko kuma ƙauye da ke can ƙaramar hukumar Toro ta jihar Bauchi. Wato akwai wani rahoto da muka gabatar a shekarun baya a nan Albarka Rediyo, a nan yadda nake aiki. Akwai rahoto da muka gabatar na wasu ƙauyuka da ba su da ruwan sha. Wasu a nan jihar Bauchi ne da suke birnin Bauchi, wasu kuma suna wajen garin Bauchi. To alal haƙiƙa akwai wata ƙauye guda da take nan ƙaramar hukumar Bauchi ɗin mai suna Rambaya. Wannan ƙauye a lokacin da muka gabatar da rahoto na rashin kyawun hanya da kuma wani rafi da har ya ci mota guda a shekarun baya da suka wuce a lokacin damina. Wadda wani bawan Allah da ya ji irin wannan rahoto da muka gabatar a wani shirinmu mai suna Duniya Zaman 'Yan Marina, kuma muka dawo muka rubuta labari cikin harshen Hausa da Turanci, wannan bawan Allah ya nuna sha'awarsa na ganin cewa zai iya bakin ƙoƙarin shi wajen taimakawa irin waɗannan al'umma. Wadda a ƙarshe dai ya bani nambansa, ya ce mini idan akwai wasu al'ummomi masu buƙatar neman taimako, abin da ya shafi ruwan sha, abin da ya shafi kwalbati, ma'ana magudanan ruwa da dai sauransu, zai iya bakin ƙoƙarin shi ya ga ya ba da tashi gudumawa wajen ganin cewa ya yi aikin Allah. To a lokacin da muka fara gabatar da rahotanni daban-daban, muka ƙirƙiro da wata shiri mai suna Daga Wakilanmu a nan Albarka Rediyo ɗin dai har ilau. Wannan shiri yana cusuwa ne ko kuma yana gwamutsan al'ummomin da ba su da murya, wanda Albarka Rediyo ita ke isar musu da wannan kokensu da sauransu har al'umma su ji. To akwai ƙauyen da muka tona rijiya mai suna Kaga Dama. Wannan ƙauye tana cikin garin Kundum ne da ke ƙaramar hukumar Bauchi, inda a nan ne ma na fito. Wannan gari ba su da takamaiman ruwan sha, wadda su ma ɗin ma iya cewa matsalar su irin wancan al'umma ce, amma sai dai su yadda suke samun ruwa yana kusa-kusa da garin nasu. So muka je dai muka tona rijiya da taimakon wancan bawan Allah da na fara ambatawa, wadda wasu mazauna wancan ƙauye ta Bilungumi sai suka zo aure da kuma bikin saukan karatu a wannan ƙauye ta Kaga Dama da ke garin Kundum kenan, wadda suka ga an tona rijiya kuma an samu ruwa, al'umman gari suna amfani da shi. Shi yasa sai suka nemi a musu tsani wajen waɗanda suka musu wannan aiki ta sadakatu jariya. Al'umman wannan gari kuma sai suka yi umumin suka nemo ni, tunda dama ina wannan yanki ne da zama. To amma ina nan Bauchi ne da zama dai, bisa la'akari dai na sada zumunta suka nemo yadda nake, suka kuma nuna mini koken waɗannan al'umma, hasali ma har suka haɗa ni da wasu daga cikin dattawa na wannan ƙauye ɗin.
Wadda na ji koke-koken sun, gaskiya abun ka zub da ƙwalla ne. A ce al'umma suna shan ruwa tare da macizai da karnuka har da ƙudan zuma, wannan abu ne wanda hankali ba zai iya ɗauka ba, sai dai wadda ya iya ganin abun, wadda shine zai tabbatar da sahihancin abun da muka faɗa. Amma mu idon su ne mun je mun gani. A lokacin da na isa wannan waje ma na tadda ƙudan zuma a yayin da al'umman garin suke ƙoƙarin ɗiban ruwan da za su sha. To a takaicen takaitawa, tsanin da waɗancan al'umma ta Bilin Gumi suka bi kenan sakamakon zuwansu aure wannan gari ta Kaga Dama, suka ga aikin alkhairi da wancan bawan Allah ya yi, ya sa suka nemi tsanin wadda muka haɗu da su, wadda ya sa kenan har na je wannan gari.
Na'am. To yanzu da muke mun samu ainihin bayanin yadda aka yi aka fara wannan shi rahoto, yadda ya samo asali kenan.
Na'am.
Shin wani zai so ya tambaya ya ce wai an ce shekara 80 ba su da ruwan sha. Me ya faru ne? Ina wakilansu irin su kamar ciyamomi, shugaban ƙaramar hukuma, irin kansiloli, irin ɗan majalisa da sauransu hakan nan? An Jibrin, kana tare da ni? So da alama Malam Jibrin network ɗinsa ya sake samun tangarɗa, amma kafin ya dawo zan ci gaba da ba da wani takaitaccen bayani da nake yi. Bisa rahoton da muka samu shine shekarar su kusan 100 wannan ƙauye, ko in ce wannan gari, tunda duk garin da ya shekarar 100 ya duk ƙauyen da ya shekarar 100 ya doshi zama babban gari kenan. So kaga kenan wannan yanayi ya sa dole ne a tambaya ina wakilansu. Shekara 100 ba wasa ba ce, ba shekara 5 ba ce, ba shekara 7 ba ce, ba shekara 8 ko 10 ko 20 ba ce. Dole kuma idan ya kasance ba a samu wani tartibin ba da kulawa ba har sai lokacin da ake buƙatar su, in zaɓe ya zo kenan a je a musu daɗin baki, alhali a lokacin da suke da buƙata ba a je an same su ba, wannan ya zama kenan yaudara da zalunci, wanda kuma hakan ba zai haifar da ɗa mai ido wajen ci gaba ga ita wannan ƙaramar hukuma balle wannan gari. Ina so in san yanzu matakin da watakila a cikin shi wannan rahoto na Malam Jibrin ko ya samu nasarar tattaunawa da 'yan siyasa ko wasu daga cikin wakilansu waɗanda a cikin kasafin kuɗi ake sanya cewa za a samar musu da ruwan sha da ababen more rayuwa, domin kuwa kowace ƙaramar hukuma, musamman a yanzu da yake an zartar da cewa za a ke ba wa kowace ƙaramar hukuma kuɗinta a hannu ba tare da an tura shi asusun gwamnatin jiha ba, balle su ce an yi musu wakaci waƙa tashi ko an musu wake da shinkafa. Hakan na nufin kenan cewa kowace ƙaramar hukuma za ta fitar da kasafin kuɗinta, kuma a cikin wannan kasafin kuɗi za a fitar da bayanan cewa za a yi aiki a mazaɓa kaza, a gari kaza, a yanki kaza. Shin a shekarun da suka gabata babu wani aiki da aka fitar na cewa a sama musu ruwan sha, ko da a ce ba a sama musu ruwan sha na gwamnatin jiha ba, irin wanda yake zuwa daga gidan ruwa, ko kuma a ce a tona musu rijiyoyin burtsatsai masu amfani da hasken rana, ko kuma a ce ma a tona musu burtsatsai ta tuƙa-tuƙa wanda ake dannawa ɗin nan ta kawo ruwa? Waɗannan tambayoyi ne waɗanda ko da ba a cikin rahoton nan ba, ko da ba a cikin shirin nan ba, ya kamata a ce an tambaya, kuma musamman mazauna wannan yanki sun tambayi wakilansu ba tare da sun jira wani ya zo ya yi musu wannan tambayar ba. Wasu lokutan waɗannan wakilai nasu sukan fake da cewa an zugo wasu domin su zo su yi adawa da su, wanda kuma a zahirin gaskiya gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Shin amma mai sauraro da kallo na, a cikin wannan yanayi da ake ciki na garin da ya shafe kusan shekaru 80 babu takamaiman ruwan sha mai tsafta, wa ya fi jin jiki, wa wannan lamari ya fi cutarwa? Ko kusa ba sai na dage ina muku bayani ba, kun san su wane ne, mata ne da kuma ƙananan yara.
Domin kuwa namiji babba ko kuma wasu daga cikin 'yan mata za su iya zuwa su samo ruwa, amma aka ce maka mata tsofaffi ko mata yara ko kuma maza ƙananan yara su ne wanda wannan matsala ta fi shafa. Don haka a cikin wannan rahoto an tattauna da mutane da dama waɗanda suka bayyana wahala da suke sha. Waɗansu saboda nemo ruwa ba sa zuwa makaranta kwata-kwata. Kaga kenan za a girma babu ilimi sanadiyyar rashin ruwan sha. Kaga kenan rashin ruwan sha da ba a samarwa da waɗannan al'ummomi ba ya yi sanadiyyar sun zama kasurguman jahilai. Matsala ɗaya ta haifar da ɗaya, kaga an samar da matsala guda biyu. Ba wannan kaɗai ba, ga rashin lafiya, macizai, dabbobi da sauransu da suke shan wannan ruwa tare da mutanen wannan gari za su iya zuba wata cuta, su kuma mutanen garin su kamu da ita. Kaga kenan matsala ɗaya ta haifar da matsala biyu. Irin wannan shine babban matsala da ƙalubalen da kafafen yaɗa labarai suke mayar da hankali a kai. Wannan ba ƙaramin matsala bace da za a yi wasarere da ita ko a yi wasa da ita. Amma na so na ji a ce ko da shi wannan mai wato Malam Jibrin kenan da ya yi wannan rahoto, ko ina aka kwana kan magana an tona musu bohol ne, saboda ku ji daga bakinsa. Shin matsalar ruwan sha babban matsala ce a Najeriya ko a jihohi da muke da su? Me rahotannin masana ya ce? Masana irin su hukumomi da suke da alaƙa da UNICEF da sauransu, me suka bayar, wani rahoto suka bayar? To Malam Jibrin ya dawo. Malam Jibrin, barka da warhaka. Wai na ga alamun
Network ɗin ne yake ta bamu matsala.
Eh, to na'am, ina tare da kai. Na ce kafin ka sauka ina tambaya ne, na ce tunda wannan doguwar matsala ce da ta samo asali tun ba yau ba, shin me wakilan waɗannan mutane suke cewa ne, ko kuma me wani mataki suka ɗauka kan magance wannan matsala?
To alhamdulillah, kamar da na shiga wannan ƙauye, hakika ƙauyen tana da tazarar kilomita da dama. Dun ban iya na shiga ta can ƙaramar hukumar Toron ba, sai dai na raɓi wani hanya ne da ke garin Geji zuwa wani gari mai suna Felun Abba, na zuwa wani gari mai suna Calin Kanawa, na fada zuwa wannan Bilin Gumi ko kuma Calingiyar, duka dai al'umman wannan gari suna iya kiran wannan ƙauye da sunar. So hakika tafiya ce mai tazarar kilomita da dama, wanda yanayi na wahala da ɗawainiyar mu ma kanmu da muke tafiya da muka isa wannan gari, akwai hanyar ma da muka zo sanda muka sauka a babur ɗin da muke tafiya tukuna muka shiga cikin wannan ƙauye. Kamar yadda a rahotanninmu idan masu bibiyan mu sun gani, kamar shi akwai barayan Calingeren da kuma shi wakili na wannan ƙauye da wasu iyaye mata sun koka bisa matsalar da suke fama, wadda suke neman tallafi daga wajen gwamnati da kuma masu hannu da shuni. Hakika sun bayyana cewa a lokacin siyasa, kan lokacin yaƙin neman zaɓe, 'yan siyasa masu neman kuri'u sukan yi umumin wajen shiga irin waɗannan ƙauyuka, babu dare ba rana. Hakika lokacin da suke shigan nan suna isar musu da kokensu, su damuwarsu ma su samu ruwan da za su dinga sha suna amfani da shi, domin ruwan nan shine rayuwa, kamar yadda aka sani, water is life. Kuma suna bayyana cewa hasali wani lokaci yadda za su gudanar da ibada ma abin yana fin ƙarfinsu. A matsayinsu na al'umman musulmai rabi da kwata a cikin wannan gari, amma idan lalura na buƙatuwar ibada ya kama su, ba su da yadda za su yi. Wani lokaci haka suke haƙura, ba wai dun akwai yadda za su yi ba, sai dai dun abun ya fi ƙarfinsu. To hakika sun bayyana cewa suna kira da a tallafa musu, musamman ma su waɗannan 'yan siyasa da suke ƙoƙarin shiga ƙauye da birane. Kamar yadda suka bayyana cewar mutane da dama a lokacin yaƙin neman zaɓe sukan shiga wannan ƙauye, har sukan sha mamakin cewa ta ina ma waɗannan 'yan siyasa suke sanin irin wannan lungu. Amma sai lokacin neman kuri'a ya yi sai ka ga sun shiga. Hasali ma suna da rumfan zaɓe duk dai a cikin wannan ƙauye, amma idan an tafi babu wani batu na roman dimokuraɗiyya sai makamancin zaɓe ya taso.
To, na ga kamar a cikin rahoton ka Ruwasa ta yi bayani, me ta ce ita kuma?
To kamar yadda suka bayyana, Duk da dai wasu kafafen yada labarai daban-daban ne da suka ga wannan rahoto da ne ya ja hankalinsu suka je domin neman yin balansin kenan za mu iya cewa, da kuma jin ta bakin su waɗannan hukumomin da abin ya shafa. Hakika sun bayyana cewa dole ne mutanen wannan gari su rubuta saƙo na wasiƙa ga ita WASH na ƙaramar hukumar Toro da ke jihar Bauchi ɗin, sa'annan ita kuma WASH coordinator ko WASH office da suke nan ƙaramar hukumar su ɗauka zuwa ita hukumar samar da tsaftataccen ruwan sha ta jihar Bauchi. To ni a nawa tunanin da kuma ganin abin da wannan ita hukuma ta bayyana, abu ne wadda al'umma suke buƙata cikin gaggawa. Akwai ababen da bai kamata a ce sai an bi irin waɗannan due process ɗin nan a cikin harshen Turanci kamar yadda ake faɗa ba. Irin wannan abu ne wadda ake neman taimakon gaggawa kamar abin da ya shafi ruwa. Idan aka ce ruwa da lafiya da ilimi, waɗannan abubuwa ne da lallai ya kamata a ce an ba da fifiko a kai, kuma bai kamata a ce, a nawa fahimtar kenan, bai kamata a ce har sai al'umman garin sun yi irin wannan rubutu ba. Alabashi ma ba su ma yi karatun boko ba, ta ina suka san menene za su rubuta har su mika ga wannan WASH office da ke karamar hukumar Toro, sa'annan su kuma su ɗauka su kai wannan hukumar samar da tsaftataccen ruwan sha ta jihar Bauchi? To idan aka ce za a bi haka, gaskiya abun zai ɗauki tsawo ne, kuma abun ya zo daga ƙarshe ba zai iya haifar da ɗa mai ido ba, a kuma koma cikin abin da muke kira a koma gidan jiya.
Na'am. To yanzu ta ɓangaren ka, wancan bawan Allah da yake taimakawa da burtsatsai ɗin, ya ake ciki da shi wannan ƙauye na Birnin Gumi?
To alal hakika da na tuntuɓe shi ya ce yanzu haka yanayi na tsadar rayuwa da matsalar tattalin arziki da ake fama da shi a faɗin tarayyar Najeriya, ababen da aka samu a da baya yanzu haka za mu iya cewa suna ƙoƙarin abin ya gagari kundila. Amma dai ya bani tabbacin cewa zai iya ƙoƙarinsa ya ganin cewa ya tara ɗan taro sisinsa, duk da wannan aiki ne yake yi na sadakatu jariya, babu wani wanda ya ɗauki nauyinsa, kuma babu wani wanda yake samun tallafi daga ɓangaren hukuma ko kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Wannan raɗin kansa ne yake yi a matsayinsa na ɗan kasuwa kuma mai kishin al'umma. To ya ce zai duba ya ga menene zai iya yi a kai.
To, yanzu dai za mu iya cewa ita ɓangare na gwamnati tana nan tana zaune a ofishinta tana jira a rubuto mata cikin harshen Turanci ƙorafi cewa babu ruwa a wannan ƙauye. Su kuma 'yan ƙauye ba sa ma iya samun ruwan da za su yi alwala ko wanka wani sa'in, balle su je makaranta har su iya koyon wannan Turanci su zo su rubuto su kawo.
Wannan gaskiya ne kamar yadda suka bayyana. Sosai ma kuwa.
Alhali kuma jihar Bauchi tana daga cikin jihohin da suka amfana da bashika ko kuma in ce kasafi na kuɗi daga Bankin Duniya wanda ake bayarwa irin kamar idan za a yi wani aiki haka wanda suka shafi wasu aikace-aikace irin su ruwan sha da sauransu. Amma ban sani ba, watakila wannan na da alaƙa da yanayin yadda ake zargin cushe da kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba ko kuma cin hanci da rashawa a wasu daga cikin fannoni na gwamnatoci, musamman har da harka ta ruwan sha a jihohi wannan da kuma har da jihar Bauchi a ciki. A don haka ne sai mu iya cewa kenan wannan matsala ba a ranar za ta ƙare ba kenan ga su wa'annan mutane na ƙauyen Birnin Gumi. Haka ne, Malam Jibrin? To har yanzu da alama shi network ɗin Malam Jibrin yana ɗan samun tangarɗa. A don haka ne kafin ya dawo zan yi mana tankaɗe da rairaya domin ya kasance mun samu dukkanin bayanin da ya kamata mu samu akan shi wannan shiri da muke na yau, duba da yanayi na lokaci. Jihohi da dama, ciki har da jihar Bauchi, na amfanuwa da wasu tsare-tsare na ƙasashen waje, watakila Bankin Duniya, watakila bankin ko in ce asusun tallafawa rayuwar yara na UNICEF, watakila da dai sauransu haka. Wannan asusu ko kuma hukumomi sukan ba da tallafi ko kuma a je a ciwo bashi da sunan za a yi wani abu, amma sai ka ga da suke da alaƙa da watakila harkar samar da ruwan sha, amma sai ka ga wannan bashi ko wannan tallafi an neme shi an rasa, ya yi ɓatan sama ko ƙasa.
Hasali ma shi ne yake haifar da matsaloli irin wannan wanda muke magana a yau, wanda akan samu garin da ruwan da za su sha ya gagare su, ko kuma su dinga shan ruwan da dabbobi masu haɗari suke sha, wanda za su iya kamuwa da cututtuka masu barazana ga rayuwa. So jihar Bauchi na daga cikin jihohin da suka amfana da waɗannan tallafi da muke magana a kai. Kuma har yanzu babu wani abu a ƙasa wanda za a iya ɗagawa a nuna wanda su wannan gari suke magana a kai. Fatanmu a nan shine idan hukumar Ruwasa ta kalli wannan shirin, to muna haɗa ta da Allah da Annabi ta daina jira tana zama a ofishi tana jiran wai sai an kawo mata ƙara ko an kawo mata rahoton cewa ga wata matsala. Ta ƙirƙiri wani sashi a cikin wannan ma'aikata wanda sashin shi zai dinga zuwa cikin gari yana nemo matsala ko yana jiyo koken al'umma ya kawo mata domin a ɗauki mataki. Muna sane da cewa ba lallai ba ne wurin da ba a shimfiɗa musu bututun ruwa su iya samun ruwan sha daga gwamnatin jiha ba, daga gidan ruwa kenan. Amma akan iya samar musu da ko da ruwa ne na burtsatsai na tuƙa-tuƙa, watakila mai amfani da hasken rana ko kuma tuƙa-tuƙa wacce ake dannawa a danna a ɗaga ta iya samar da ruwa, wanda hakan zai matuƙar sauƙaƙa wa rayuwarsu. Hasali ma wace riba ce a matsayinka na hukuma, a matsayinka na mai yi wa al'umma aiki, a matsayinka na wanda kake karɓar albashi, wace riba za ka samu idan kana zaune a ofishi kana tunanin sai an rubuto an kawo maka ƙorafi ko kuma aikin da ya kamata ka yi, ba tare da kai ka je ka samo wannan aiki ka iya ka sauƙaƙa wa jama'a ka gudanar da shi ba? Ina fata wannan rahoto da muka yi zai iya kasancewa wata hanya da ta nuna wa ta nusashe da ita wannan hukuma ta ɗauki mataki sosai da sosai. A cikin rahoton da jaridar Wikki Times ta yi, ta bayyana cewa ba kashi ɗaya ba, ba kashi biyu ba, Bankin Duniya ya samar da kuɗaɗe wanda za a aiwatar da harkoki ko ayyuka da suka shafi samar da ruwan sha a ƙauyuka da dama kamar irin wannan ƙauye da muke magana.
Salamu alaikum, Malam Abubakar.
Na'am, Malam Jibrin, barka da dawowa, network naka ya samu dawowa kenan.
To.
Na'am, sai kai mana tankaɗe da ɗauraya domin mu karkare shirin namu. Ne na tambaye ka na ce yanzu dai babu ranar kawo ƙarshen wannan matsala ta jama'ar Billin Gimi kenan. Billin Gumi ake cewa. Haka ne? To, har yanzu dai da alama shi ne network ɗinsa baya iya sa ba shi damar ya iya bayar da gudunmawa yadda ya kamata a cikin wannan shiri namu, kuma gashi lokacinmu yana tahowa ƙarshe. Kamar yadda nake magana shine Bankin Duniya akwai sashin da ya ware na samar da ruwan sha ga yankuna musamman na karkara kamar irin su wannan Billin Gumi da muke magana, wanda amma ba a gani a ƙasa. Wannan fa ƙauye ne guda ɗaya wanda muka iya kawo muku rahoton shi a kai. Akwai wasu wurare da dama wanda suna fuskantar irin wannan matsala, amma kuma har yanzu suna nan suna jiran tsammani. Hukumomi kuma suna nan suna zaune a ofishi suna jira a rubuto musu turanci cewa akwai matsala ta ruwan sha a yanki kaza kafin su je su iya kai gudunmawa ko ɗauki na gyara. Inda akwai hukumomi ko wata ƙungiya ko wani mutum ma guda ɗaya wanda yake tunanin zai iya ko yake da niyya zai iya yin wannan aiki na samar musu da ruwan sha a wannan wurare a matsayin sadakatar jariya, ƙofa a buɗe take, yana iya samun wannan ɗan jarida da ya yi wannan rahoto ko kuma ya tuntuɓi a Wikki Times domin a haɗa shi da shi domin a sama ma waɗannan mutanen ƙauyen ruwan da za su iya amfani da shi. A madadin Aminu na Ganye da kuma ni Abubakar Isa da na gabatar, Wikki Times nake cewa sai wani makon Allah ya kaimu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.